Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanku da wannan lokaci. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Khalifa yake biyo Aisha kicin yake taya ta aiki har suka kammala komai tare. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hanya guda ɗaya tilo da za ta ba ku damar sanin cewa mun ɗora ci gaban shirinmu ko kuma sabon shiri. Wani irin wuni ranar suka yi tare da juna, yana sake bayyana mata kanshi. Hakanan ita ma kowanne na sake jin ɗan uwanshi cikin jiki da zuciyar shi. So yake ya cire mata dukkan wata kunya tashi da nauyinsa. Ya gaya mata soyayya yake da buƙata ta nuna mishi zalla babu algus. Ƙunshe-ƙunshe ko ‘yar kunya. Yana son ta zama shi ya zama ita. Yana son su zama sirrin juna kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa su mata tufafi ne a gare ku, haka kuma maza tufafi ne a gare su. Hatta da wayoyin shi duka a kulle suke, bai buɗe ba sai bayan sallar la'asar. Mahmud ne mutum na farko da ya soma kira. Haba haba boss, ya za a yi ta neman ka amma a rasa ka? Ka ɓace sama da ƙasa. Murmushi ya saki, idanunsa na kan Aisha da ke haɗa masa system ɗin shi. Kai Mahmud, na gaji wallahi. Daga dawowata ina buƙatar na huta, shi yasa. Zan hau yanzu zan duba dukkanin saƙonnin. Alright, mutumin nan fa ya matsa min daga jiya zuwa yau. Wa fa? Khalifa ya tambaya. Alhaji Kutama mana. Dogon tsaki ya ja, rabu da shi don Allah. Mutumin banza, ya bani mamaki wallahi. Irin su ne ke amfani da damar da Allah ya ba su suke ruguza rayuwar matasanmu ta hanyar shigo da miyagun ƙwayoyi. Ba zan ƙyale shi ba Mahmud, sai ya ɗanɗana koɗar shi. Sai ya dawo min da dukkan kuɗaɗe na cikin kwana 3. Ban ga laifinka ba. Ko ni iya mutuncin da zan iya masa kenan. San mutane ba sa yi wa kansu da rayuwarsu adalci. Ta yaya Allah zai albarkaci bayan irin waɗannan? Ka gani? Cewar Khalifa yana jan tsaki. Nan suka kammala tattaunawarsu kafin su yi sallama daga bisani. Kwanan su 3 cikin gidan yana koya mata wani darasi mai wuyar mantawa. Wata wutar ƙaunar shi yake rura mata a zuciyarta. Soyayya mai tsayawa a rai tamkar za ta zauce wani lokaci haka take ji. Ya san dukkan wani salo da matakan gina soyayya cikin zuciyar abokin rayuwa. Ba don yajin aiki da ya ratso musu suke zaune a gida ba, ta tabbata mawuyaci ne ta ci gaba da fahimtar karatu idan ta koma makaranta. Duk wannan abin Khalifa na baya-baya ne saboda komai ya tafi daidai da plan ɗinsa. Cikin kwana na hudun da wani yammaci tana kicin tana haɗawa Khalifa salat. Ta baro shi a falo yana kwance yana hutawa, wanda duk ƙiryar da ya zauna dan cewa yayi sai ya zo ya taya ta. Ta yi kyau ƙwarai cikin wani lace mai kyau da ya zaɓa mata yau, ya ce shi za ta sanya mishi. Ba zafi yau garin sai hadarin da ya haɗo, ruwa bai samu sauka ba sai ya juye yake ba da wata iska mai sanyi da daɗi. Haka yake kullum a rana sai ta yi masa kwalliya 3 zuwa 4, ba ta masa ƙasa da haka. Ta fuskanci mutum ne shi mai son mace mai ado, sai Allah ya sa ra'ayin nasu ya kusa zuwa ɗaya. Ko a baya rashin sukunin rayuwa ne yake hana ta kwalliya, a yanzu kam duk wanda ya santa ya santa da ado. Abin ya mata daidai sai kawai ta baje kolin kwalliyar ta son ranta. Tunda ta fito a kicin ɗin ya zuba mata ido yana kallon ta. Kullum sabuwa take a wajensa. Kullum ta yi masa ado sai ya gane yanzu ya fi na ɗazu kyau. Sai ya ga kamar bai taɓa ganin kwalliya irin tata ba. Tana isowa kusa da shi ta aje tire ɗin hannunta saman teburin gaban shi. Bata kai ga gama ajewar ba ya miƙe ya zauna sosai yana murza ido. Murmushi ta saki, ta san da walakin, tana fito idanunta waje ta ce, ji nake kamar na haɗiye ki na huta wallahi. Kin ga in dai hakan ta faru, ba wanda ya isa ya sake ganin ki sai ni kaɗai. Murmushi ta saki mai taushi. Har ga Allah kalaman Khalifa ko da yaushe na sake dimiya ta ne cikin kogin ƙaunar shi. Ko da yake kalamansa na sake nuna mata ita ma cikakkiyar mace ce wadda ta cancanci ta so kuma a so ta. Ina gode wa Allah ko da yaushe da ya kaddara zaka wanzu cikin rayuwata. Shi ma murmushi yake mata yana jin kamar ya janyo ta jikinsa, sai dai yana tsoron kada ƙilu ta jawo bau. Duk da yana fata komai ya zo ƙarshe.
Sai ya ɗaga filo ɗin kujerar da ya yi matashin kai da shi, ya ciro fasfot ya buɗa, sannan ya miƙa mata. Hannu ta saka ta amsa, gabanta na faɗuwa, zuciyarta na dukan uku uku. Addu'a take Allah dai ya sa ba cewa zai yi zai koma ba. Idanunta ta kai kai, biza ce ta shiga ƙasar Saudiyya, wanda ba ta kowa ba ce face tata. Idanu ta fiddo, zuciyarta kamar za ta fito. Babban burinta a duniya, mafarkinta ne zai zama gaskiya ko dai? Kai ta ɗaga tana duban shi da alamun tambaya, shi ma ya tattara dukkan hankalinsa da nutsuwar shi a kanta. Farin ciki na ratsa shi sakamakon farin cikin da ya sanya ta a ciki. Ya Khalifa, da gaske? Kai ya jinjina mata. Da gaske ne Uwaisha ta. Rana ita yau insha Allahu za mu tafi. Ki je ki gaya wa Allah dukkan matsalolinki da damuwarki tsakaninki da shi. Sannan mu roƙa wa kanmu samun dukkan wata rayuwa ta farin ciki da ma'aurata ke wa kansu fata. Ya ba mu zuriya ta gari, ya sa za mu fara rayuwarmu a sa'a. Rungume fasfot ɗin kawai ta yi a ƙirjinta, ruwan hawaye na bin kuncinta, abin da bata taɓa tsammatarsa ba cikin rayuwarta. Duban shi kawai take, ta rasa bakin magana. Idan ta buɗe baki ma me za ta ce mishi? Dukkan wata kalma da za ta faɗa ya riga da ya saba jin ta, walau a bakinta ko a bakunan al'umma. Ya fahimci haka, saboda haka sai ya ware mata dukkan hannayen shi alamar ta taho. Ba ɓata lokaci kuwa ta kwasa zuwa gare shi, ta zube a jikinsa tana shekar kuka. Hannun shi ya sanya ya zame ɗan kwalinta wanda tun ɗazun dama ya so zamewar ta hana shi. Ya dinga shafar gashin kanta kawai yana shaƙar ƙamshin jikinta. Ganin ta kasa shiru sai ya soma raɗa mata. So kike ki fasa min zuciyata kenan? Idanunta da ke riƙe da hawaye ta ɗago ta dube shi da su, sai ya kanne mata ido ɗaya yana murmushi. Eh mana, kin san abu mafi muni da kunnuwana za su ji shine sautin kukanki. Ji yake haka sai ta yi ƙoƙarin haɗiye kukanta, ta kwantar da kanta saman ƙirjinsa tana goge hawayenta. Na rasa me zan ce maka ne, na rasa me zan yi. Dukkan wata kalma da zan faɗa gani nake ba ta gamsar ba. Ka zame min fitila a rayuwata, ka zame min haske mai kore duhu. Kai ɗaya ka bani farin ciki da ɗaruruwan mutane suka kasa bani. Da me zan saka maka ni kuwa Aisha, bayan bani da komai, ban mallaki komai ba? Ke kike da komai, kuma ke ce kika mallaki komai. Sai ta yi shiru tana sauraron sa gami da tunanin abin da ya ce. Zuciyarki, rayuwarki da gangar jikinki nake so ki mallaka min. Ki bani dukkan wata yardarki. Ki so ni, ki ƙaunace ni. Ki ci gaba kuma da sona domin Allah kamar yadda kika yi a baya. Cikin sanyi da kwantar da murya ta ce, in dai wannan ne, ka gama samun shi har gaban abada. Kin yi alƙawari? Sai ta zauna sosai tana duban shi cikin ido, wanda hakan ya sanya shi shi ma gyara zaman shi yana duban ta. Duk duniya babu wanda ya cancanci samun wannan matsayin sama da kai. Idan ma akwai shi, bana fata Allah ya nuna min shi har abada. Zan rayu da kai cikin kowane irin yanayi. Bana fata na saɓa maka daidai da rana guda ko na sauya maka matsayi daga wanda na ɗora ka a kai a yanzu. Idan wannan yana cikin ƙaddarata, shi ma ina roƙon Allah ya ɗauki raina kafin lokacin. Wani murmushi ya saki, yana jin wani farin ciki na ratsa shi. Tabbas bai yi wuyar banza ba, addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Hakanan dama Allah yake lamarin shi. Haka ya faɗa cikin ƙur'aninsa. Sau da yawa za ku ƙi abu amma alkhairi ne a tare da ku. Gashi nan tabbas hakan ya tabbata akan shi. Saitin zuciyar shi ya dafe da ɗaya hannun nasa. Kar ki kashe ni mana tun yanzu. Idan kika mutu Uwaisha, in zauna da wa? Yadda yayin ya bata dariya, sai ta saki murmushi mai sauti tana duban shi. Sanda yake cusa hannun shi cikin aljihun wandon shi, ya ciro wani ɗan ƙaramin akwati mai kyau. Tana kallon shi ya buɗe, ya ciro wata nannaɗaɗɗiyar 1000 da aka yi wa ninki mai kyau. Sai ya ɗaga ta yana duban ta, sannan ya dubi Aishan. Kin tuna wannan? Kuɗin hannun nashi sosai ta kalla kana ta dube shi tana ɗan taɓe baki gami da girgiza kai. Wani kishi take ji yana ɗan sukar ta, tana tunanin ko wata budurwar shi ce ta bashi. Murmushi ya saki yana maida ta ciki sannan ya dubi Aisha. Tun daga ranar da kika ba da ita a matsayin biyan bashi a gare ni, na tabbatar da cewa akwai bambanci mai tarin gaske tsakaninki da Asma'u. Sannan akwai wata ɓoyayyar halayya da baiwa da kike da ita da ta sha bamban da ta sauran mata. Yau bari na baki labarin da baki sani ba.
Sai da ya gyara zaman shi yana ɗaukar kwaf ɗin kofin da ta zuba mishi ya kurɓa, sannan ya soma bata labarin dukkan 'yan matan da ya taɓa yi da yadda suka ƙarke da su. Mamaki ne ya kama Aisha, tsoron duniya da mutanen cikin ta ya sake kama ta. Kowa ya lalace, kowa mai kuɗi yake so. Idan a familin ka ne sai kana da shi kake da wata babbar daraja. Idan saurayi ne kai, ko Ƙur'ani kake haɗiya saboda sanin Allah da tsoron shi, ba mai baka aure idan baka tara ko ka aje ba, ko da kana da sana'ar rufawa kai asiri. Wannan wace iriyar rayuwa ce muke yi? Tunaninta ya katse mata sanda ya tura mata system ɗin shi gabanta ya ce, "Duba." Ba musu ta ja ta soma dubawa. Oda ne da ya yi mata daga store na Raha Malls wanda tuni suka iso. Har an buɗe katafaren wajen siyayya, gashi nan da hotunan su, an tsara komai ɗauke da sunan Uwaisha Mall. Duk abin da kika gani a nan naki ne Humaira. Ke na tanadarwa. Na yi wa kaina wannan alƙawarin tun da daɗewa, ba wai yanzu ba. Na yi alƙawarin ninka miki 1,000 ki tun ba yanzu ba. Wannan shine tukuicin da na yi niyyar yi miki a matsayin taimakon da kika yi min sanda ake bi na bashin 500, kika sadaukar min da 1,000 duk da baki san waye ni ba. Kasa magana ta yi wannan karan ma, sai ta rufe bakinta kawai da tafukan hannayenta. Kai ya girgiza yana jefanta da tattausan murmushinsa. Kar ki ce komai don bana buƙata. Na riga da na gaya miki abin da nake da buƙata. Ya faɗa yana ware hannayen shi, sai kawai ta rungume shi tana sakin kuka. Tafe suke a motar shi, sai dai kana duban fuskar ta kasan tsantsar baƙin ciki da ɓacin rai ke cinta. A yanzu ba abin da ta tsana irin auren Hamid. Neman kawai hanyar da za ta yakice shi take. Sai dai ta lura da idan ta yi taka tsantsan, in ba ta yi taka tsantsan ba, haƙarta ba za ta taɓa cimma ruwa ba. Daga barkar haihuwa suke, wanda ita san bata san ma wadda suka ciyo barkar ba, sai dai ta cika da mamakin uban kayan da Hamid ya siya ɗin ya kai. Dama shi ɗin ba dai neman suna ba da son burgewa da gwaninta. Tunda suka yi aure bai taɓa yi mata siyayya irin haka ba, sai gashi yayi ya kai wa wasu. Daidai nan wayar shi ta ɗauki kuwa, ganin kiran baban shi ne ya sanya shi ɗagawa. Bayanin da daɗin nashi ya masa ya ɗaga masa hankali ƙwarai, ya tabbatar cewa gagarumar matsala ce take fuskanto su. Yanzu daɗi, me mafita? Ya za mu yi? Ya kamata mu soma dakatar da shi. Yanzu haka an ce min yana gidansa. Idan kana kusa ka same ni nan titin Lodge Road, sai mu ƙarasa mu bashi haƙuri. Ko ƙafa ne mu ce ya ɗaga mana, sai mu yi tunanin abin da za mu yi a ɗan taƙin. Shikenan daɗi, ga nan zuwa yanzu. Ina Kundila amma bari na ƙaraso. Ko duban Asma'u bai yi ba ya ɗauke kan motar shi ya canja hanya. Wai malam, ina za ka da ni ne? Banza yayi da ita, don shi kaɗai ya san tashin hankalin da yake ciki. Kaga malam, ka sauke ni, ina za ka da ni? Ni na gaji fa. Tsawa ya daka mata sannan ya ce, ki wa mutane shiru, ke biki san abin da yake damun su ba, za ki cika su da surutu ko ma meye? Ke ma kin taimaka wajen faruwar abin da ya faru, dole mu je da ke, ke ma ki saka baki. Ganin yana yin kamar zai dake ta ya sanya ta yin shiru kawai tana huci. Haka suka ci gaba da tafiya har suka cimma daɗi. Cikin tasu motar ya shiga suka tafi, ya bar motocinsa nan wajen wani cin abinci da ke Lodge Road ɗin. Ƙararrawar falon da ke ta kaɗawa ya sanya shi miƙewa don zuwa duba wanda ke neman izinin shigowa. Kin ga yanzu kika yi alƙawari ba za ki sake kuka ba. Kar ki karya. Kai ta gyaɗa mishi tana bin shi da kallo. Har cikin ruhinta tana jin wani alfahari na kasancewarsa miji a gare ta. Ɗaya tamkar da dubu. Ɗaya daga cikin masu tsaron ƙofar gidan ne ya shaida masa yayi baƙi, bai san su waye ba, hakanan su ma sun gaya mashi cewa bai san da zuwansu ba. Ƙyale su su shigo. Ya ba wa wani mai tsaron ƙofar umarni, falon ya koma yana duban ta. Kin ga duk kin sa kofi yayi sanyi. Dan sake haɗa min wani, zan je na ga wasu baƙi. Na san ba jimawa za su yi ba tunda ban yi da su zan gansu ba. Nan da minti 5 zan sallame su. Sai ki kawo min kofi ɗin a can zan sha. Amsa mishi ta yi yayin da ya ɗan sunkuya ya sumbaci goshinta, sannan ya zura takalminsa ya fice. Tunda suka shigo gidan gaba ɗaya ya tafi da imaninta. Ta san cewa za a rina hakan, don tun a mota ta fuskanci wajen uban gidan mijin nata za su je, sai take ganin gidan kamar ta san shi, sai ta ga yana mata zubi da gidan Aisha da aka kawo ta. Girgiza kai ta yi, wani ɓari na zuciyarta na gaya mata, haba wane mutum, ta ina Khalifa yake da kuɗi kamar na mutumin nan, ta ina ma zai gina wa Aishan gida har haka? Ko kusa bata ankare da Khalifan ba har suka gama fakin suka fito, saboda idanunta na kan jerin motocin alfarma da ke fake a inda aka tanada saboda ajiyar motoci na gida.
Hamid da Dadi suna gaba, tana bin su a baya, zuciyarta cike taf da kyama da dana sanin auren Hamid. Bata taɓa tunanin kuɗin da suke tunƙaho da shi ba nasu ba ne, rance ne sai yau. Da za su kula da ita da kyau, ta baya kallon wulaƙanci take jifan su da shi. Gab da za su isa wani wuri da take hango wani mutum can zaune, Hamid ya dakata ya ja ta gefe. Ki tabbatar da cewa kin buɗe baki kin bada haƙuri. Idan ba haka ba, wallahi Allah kin ji na rantse miki. Duk wani abu da na san na siya miki, har motar da kike hawa sai na saida ta. Saboda duk da kuɗin da muka karɓa da bikinki, na cire wani abu a ciki na siya miki. Duban shi kawai take a fuska, gashi nan mutum iya mutum, saurayi ɗan gaye mai ji da kanshi, sai dai a ciki duka hoto ne kuma kango ne. Sam Hamid baya burge ta yanzu daidai da ƙwayar zarra. Hakanan mamaki ma suke bata shi da uban shi duka a yanzu. Ko da za ta bar gidan Hamid, ba ta son ta rasa abin da ta shigo da shi, ta koma gida a tsiyace. Wannan ne dalilin kawai da zai sanya ta ta ba da bakin, sai dai bata ce masa uffan ba har suka ƙarasa wajen. Ya amsa musu sallamar su, sai dai ya maida kanshi kan wayar shi yana turawa Aisha text kamar ba yanzu ya baro ta cikin gida ba. Bai yi tsammanin su ba ne, da ba zai ba da damar su shigo masa cikin gidan ba. Kamewa Asma'u ta yi yayin da take ƙare masa kallo. Wani tashin hankali ta ji yana kewaye ilahirin ƙwaƙwalwarta. Wai dama Khalifa ne wanda suka zo roƙa? Dama Alhaji Kutama sirikinta da Hamid mijinta dukkansu a wajen Khalifa suke amsar bashi. Dama da dukiyar Khalifa aka auro ta. Take dukkan wani ƙaimi da kwaɗayin rabuwa da Hamid ya sake ninkuwa cikin zuciyarta. Ta ci gaba da ƙarewa Khalifa kallo tun daga zara-zaran yatsun kafar shi zuwa kan shi, tana kuma tantance bambanci tsakaninsa da Hamid wanda ya yi wa kanshi mazauni daura da Khalifa. Karon farko da ta soma jin haushin kanta da kanta a rayuwa. Tun daga siffa Khalifa ya gama cinye Hamid murus. Me ya kai ta yin wannan ragon azancin? Me yasa ma bata sanya Dadi ya bashi jari, gida da mota ba a sanda take tunanin talaka ne ta aure shi ba? Inuwar da ya gani kusa da shi ya sanya shi ɗaga kai, sai ya ga Asma'un. Ya yi mamaki don bai san me alaƙarta da Alhaji Kutama da kuma Hamid ba. Allah ya sanya ba son kuɗinta ya kai ta ƙulla alaƙar da su ba, ya furta cikin zuciyarsa. Ki zauna mana, ya za ki tsaya ƙerere kan mutane? Hamid ya faɗa cikin faɗa-faɗa, sai ta ja kujera a kunyace ta zauna. A mutunce ba wulaƙanci ya gaida Dadi, sannan suka gaisa da Hamid. Duk da bai bashi hannu ba, dan a yanzu ƙyamatar su yake, yana mamakin yadda kana musulmi zaka iya saida abin da zai zama cutuwa ga al'umma. In fact ma ruguza al'umma gaba ɗaya kayan shaye-shaye yake, saboda matasa su ne ƙashin gadon bayan al'umma, to an ruguza su, me yayi saura? Dadi shi ya soma bada haƙuri, sannan Hamid. Murmushi kawai Khalifa yayi, sannan kai tsaye ya kira sunan Daɗin. Aikin Allah kayi da kuɗin da kake tunanin samun sassauci daga gare ni? Idan na sassauta maka ma, na ba da goyon bayan ka ci gaba da aikata dukkan abin da kake aikatawa kenan. Gyaran murya Asma'u ta yi, wanda ta gyara zama gami da lanƙwasa muryarta ta soma zayyano wa Khalifa maganganu wanda kusan rabi hannunka mai sanda take masa a karan kanta. Yadda ya haɗe yatsunsa waje guda yana kallon ta ya sa ranta yayi fari ƙal. Ta ci gaba da magana tana juya idanu. Sai da ta gama ya ja wani matsiyacin tsaki, sannan ya juya ya dubi Alhaji Kutama bayan ya kira sunan shi. Kada ka sake nema na idan ba kuɗi na kawo min ba nan da kwanaki 3. Idan ka tashi dawo min kuma, ka daure ka ɗauko mutane masu hankali su rako ka. Ganin yana niyyar miƙewa ya sa Hamid zungurar Asma'u kan ta yi magana. Dan iyaka saninsa da Khalifan yana da tausayin mata ƙwarai. Ta fuskanci abin da yake nufi, ita ma kuma ko banza ba ta son rasa dukiyarta, saboda haka ta soma roƙon shi. Daidai sanda Aisha da ke ɗauke da wata butar shayi mai kyau da ƙananun kofuna, sai ta soma takawa a hankali ganin kamar baƙin nashi ba su tafi ba, bata ma gane su waye ba. Shi ya soma ganin ta, sai ya miƙa hannun shi yana cewa, "Kawo mai Aisha." Cikin nutsuwa take takowa ta ɗora yalwataccen mayafi mai kyau saman kayan jikinta. Ƙamshin turaren da take sake fesawa jikinta na kaɗawa zuwa ko'ina. Maganar Khalifa ita ta ja hankalin su kanta. Take kowanne tunanin shi ya bambanta. Alhaji Kutama na farin ciki tare da jin daɗin ganin fitowar uwar gidan. Ko banza ya san idan ya roƙe ta ta sanya baki, wala Allah Khalifa ya ɗage musu ƙafa ko ya ƙyale su. Ya danganta da yadda yake jin maganar ta. Hamid mamaki ne ya daskarar da shi a wajen. Dama Aisha Muhammad Khalifa mai goro ta aura, ya aka yi haka? Bayan Asma'un ta sha bashi labarin irin mijin da Aishan za ta aura, Ta ƙyalƙyala dariya tana faɗin shi ya dace da ita. Ai ya tabbatar Asma'u ba ta da masaniya, da tabbas ba za ta ƙyale wa Aisha shi ba. Idan ko Aisha ce matar shi, lallai abubuwa za su zo da sauƙi. Tun ba yau ba ya santa da tausayi da sanyin hali, ba shakka mai yiwuwa ta sha musu kan Khalifa. Ta gefen Asma'u kuwa wani ɗan banzan kishin Aisha shi ya taso mata. Komai na Aishan ya sauya, dukkan wani jin daɗi da hutu ya gama bayyanar mata. Babu shakka Aishan na son tsere mata, ta yi mata fintinkau a rayuwa. Lallai ba shakka ya zame mata tilas ta san dukkan mai yiwuwa ta samu cikar burinta a rayuwa. Cikin salo da kwainani Asma'u ta sake lanƙwasa murya tana roƙar Khalifa. Wani abu kaɗan Hamid ya ji ya taɓa ran shi na kishi, sai kuma yake ganin tunda mijin 'yar uwarta ne, mai yiwuwa ya haƙura ɗin. Aisha na shirin juyawa ta koma don bai bata damar gaida kowa ba cikin su, Khalifan ya damƙe hannunta. Cikin yaƙe Hamid ya ce, "Aisha ki kar na sake jin sunan matata a bakinka. Ka san ba kowa ne ke kishin matarsa ba, amma ni na san me nake yi." Ya gaya mishi magana a fakaice. Cikin kwantar da kai ya ce, "Ka yi haƙuri boss, ranka ya daɗe. Ranki ya daɗe, ki sanya mana baki mana dan Allah boss ya yi haƙuri ya ɗaga mana ƙafa. Kuskure ne mun yi, da yardar Allah ba za mu sake ba." Duban Khalifa ta yi ranta duk a jagule, sai take jin babu daɗi. Daddy take tunawa. Bai kamata a ce ɗiyar shi da mijinta na neman wani abu a wajensu ba su gagara yi musu komai. Idanu suka haɗa yana kurɓar kofi ɗin shi, ya fuskanci tana son tankawa ne. "Ka yi haƙuri don girman Allah ya Khalifa, ka ɗaga musu ƙafa. Duk da ban san akan meye ba, amma wuce ciki ina zuwa." Ya faɗa yana sakin hannunta. Yanayin maganar tashi ya sanya ta juya zuwa ciki, amma duk bata ji daɗi ba a ranta. Sai da ya ga ɓacewarta sannan ya juya ya dubi Alhaji Kutama. "Kar ka sake gangancin zuwan min gida, saboda gidana na iyalina ne ba ofis ba ne, don su kawai na gina. Sannan nan da kwanaki 3 idan ba ku dawo min da kuɗaɗe na ba, to ku saurari kiran hukuma." Maganar shi ta ƙarshe duka ta kaɗa hanjin Hamid da Alhaji Kutama. Hukuma su da suke guje mata, ta yaya za su yarda ya jona su da ita? Haka suka miƙe suka wuce gida gwiwa a sage, ran Asma'u a dagule, ɓacin ran roƙon da suka ɓata lokaci suna yi har a gaban Aisha, ga rashin cikar buri, ga kuma burinta akan Khalifa da bata ga wani sauyi ko ci gaba ba. A falo ya same ta sanda ya shiga, ta ɗaga kai ta amsa sallamar shi haɗi da aje takardar hannunta. Waje ya samu ya zauna ya kalle ta sosai. "Humaira." "Na'am," ta amsa masa a sanyaye. "Ba na so ki sake saka baki cikin lamarin da baki san yaya yake ba." "Insha Allahu," ta faɗa kanta a ƙasa ba tare da ta musa ba. "Na ɗauki kuɗina na halak na ba su saboda su juya su samu abin da za su riƙe kansu da iyalinsu. Sai gashi daga baya suna siyo abin da zai cutata wa al'umma, ya ruguza rayuwa da future ɗin al'ummar mu. Kayan maye, kayan shaye-shaye. Dole na karɓi kuɗina saboda shine kawai hanyar da zan karya su ko da hukuma bata tafke su ba. Daga ranar ba su da wata dama ta siye da sayarwar kayan maye." Ranta ta ji ya soso. Tabbas sun cancanci wannan hukuncin na Khalifa. "Ka yi haƙuri, duka ban san wannan ba, da ba zan saka baki ba. Lallai sun cancanci irin wannan hukuncin." Cikin tashin hankali su Hamid suka isa gida, inda suka zauna daga baya. Shi da mahaifin nasa sun tabbatar da cewa matuƙar ya haɗa su da hukuma babu abin da zai hana ba a gane su ne aka kama yaransu ba wajen safarar miyagun ƙwayoyi. "A shawarce mu siyar da gidajenmu da kadararmu matuƙar muna son tsira da rayuwarmu. Ba ma son ƙare ta a gidan kaso, mu sallame shi. Idan ya so sai mu samu inda za mu ci bashi mu fidda yaranmu, mu tsallakar da kayanmu. In dai hakan ta kasance, ka san za mu mai da ninkin abin da muka rasa har ma da riba a kai." Kai Hamid yake gyaɗawa, tabbas wannan ita ce shawara. Don sun sayi kaya na maƙudan kuɗaɗe, kuma kaɗan suka bayar a fita da su. Idan har suka samu saida su, to za su iya ninka kuɗinsu na yanzu. Don dama abin da ya sanya su siyan kayan kenan, kwaɗayin kuɗi da za su yi. To fa masu sauraro, ana wata ga wata, ku tara da mu a shiri na gaba don jin ya za ta kaya. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Sautin Hikima domin samun daɗaɗɗen labarai masu ƙayyatarwa, soyayya da kuma kwantar da hankali. Sai an ku. Assalamu alaikum.